أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. A ci gaba da bayanin sunan Ubangiji subhanahu ta'ala tsarkaka, mun zo magana kan Malikul Mulk. Malikul Mulki shi al-Malik ne wanda yake zartar da ikonsa yadda ya ga dama a cikin mulkinsa, yadda ya so, kamar yadda ya so, yadda ya so, ga abin da ya so, ga wanda ya so, ba zamani da waje ko da zamani da waje, ko ina a cikin halittunsa abin da ya ga dama yake ya samar, ya rasar, ya wanzar, ya kawar, ya bayar, ya hana. Ubangiji subhanahu wa ta'ala kenan, Malikul Mulk. Kuma dukkan abin da ke cikin mallaka ba shi da wani kufai na mallaka sai abin da ya mallaka masa. Saboda haka cikakken sarrafawa gaba ɗaya nasa ne. Idan bawa yana so ya sami wannan matsayi, to lallai bawa ya kasance wanda yake zartarwa a cikin ransa da dukkan alheri, kuma kada ya bari wani shaidani daga cikin shaidanun jikinsa, daga cikin shaidanun rayukansa yi masa tasiri. Domin shaidanin mutum yana tattare da ransa, mala'ikan ransa yana tattare da ransa. Abinda muke nufi da shaidaninsa da mala'ikansa, mana alheransa yana tattare da ransa, sharrorinsa yana tattare da ransa. Idan ya bari wahami nasa na ransa ya masa galaba, shaidaninsa ya masa galaba. Idan ya bari hasken hankali ya masa galaba, mala'ikansa ya masa galaba, mana ransa ɓangarenta na alheri, muna ce mishi mala'ika, ba wancan mala'ika na halitta ba, ana ɓangaren ransa na alheri, ɓangaren ruhi ya yi masa galaba, amma ɓangaren wahami, ɓangaren shaitana ya yi masa rahama. So da haka mallakar dukkan gaɓoɓi shine muhimmi. Amma wa za a ba mallaka, wahami ko hankali? Hankali. Idan ya ba wahaminsa mallakar kansa, sai ya faɗa cikin duniyar shaidanci, sai ya samu kansa ƙarƙashin sunan Allah mai ɓatarwa, sai ya zamanto yana ɓatar da mutane. Amma idan ya mika kansa baki ɗaya ƙarƙashin ruhinsa, hankalinsa, sai ya samu kansa cikin ƙarƙashin sunan Allah Annur mai haske, sai ya samu kansa ƙarƙashin sunan Ubangiji wanda yake maɗaukaki na Albarru, mai dukkan alheri, mai dukkan kyautatawa, sai dukkan alheri sai zo da gare shi. Saboda haka bawa yana salladuwa ƙarƙashin Malikul Mulk ta wannan abu, ta hanyar mallakar kansa. Saboda haka Allah ka ba mu ikon mallakar kanmu, kada ka ba wahami ikon mallakar kanmu, ka ba hasken hankalinmu mallakar kanmu, sai zama dukkan alheri muna aiwatarwa. Amma Zuljalal wal Ikram shi ne wanda yake duk wata ɗaukaka da magani da daraja da girma da kima nasa ne, kuma duk wata ɗaukaka da daraja da kima dukkaninsu da gare shi suke. Jalal nasa ne, karama tasa ce, wanda mun yi bayanin jalal a baya, mun yi bayanin karim a baya. To jalal da ikram, wato ɗaukaka da bayar da ɗaukaka, ijilalin abu da ikramin abu, duka gaba ɗaya a hannunsa suke. Kuma da wannan sifa ne ya karrama ɗan adam. Kuma ɗan adam ɗin da yake son ya samu ɗarsowa daga wannan sifa shine wanda yake kimanta mutane, yake darajanta mutane, baya wulaƙanta su, yake ganin kimar mutane. Idan ka ga mutum yana kimanta mutane, yana ganin darajar su, to yana da daraja. Idan ka ga mutum yana wulaƙanta mutane, baya ganin darajar su, shi a rarransa ba shi da daraja. Shi yasa ma a wani karin magana Laraba suke cewa idan ka girma mai daraja sai ka mallake shi. Saboda mutum mai daraja, idan ka bashi daraja, ka bashi samuwa.
Amma mutum kaskantacce idan ka girmama shi, to still dai ba abin da zai sai taurin kai, sai ta yi takama ka ba shi matsayi. Kaskantaccen mutum ka ba shi matsayi, ba abin da zai sai takama ya takabburanci, daman kaskantacce ne. Kuma shi takabburanci alama ce na cewa me yin sa kaskantacce ne. Kuma tun da kaskantacce ne yana jin kaskanci, so da ba abin da zai sai wulaƙanta mutane. Saboda me? Saboda yana jin takabburanci. Kaskanci ke sa jin takabburanci, takabburanci ke sa a kaskanta mutane. Ka'ida ce wannan. Saboda haka sai ringa wulaƙanta mutane, yana girma su. Hatta da al'amuran duniya, idan ka sa mutum kaskantacce, mutane suna cewa ba gidaje ko ba ƙauye, da ka ba shi dukiya mai yawa, da ka ba shi kima, a gane ba ƙauye ba gidaje ba muna nufin mai zama a ƙauye ba, don ana samun kuskure wannan. Ƙauyenci ba zama ƙauye ba ne, birnanci da wayewa ba zama birni ba ne. Yauwa, kana iya samun mutumin ƙauye mai daraja ɗan birni, kana iya samun mutumin da ya rayu a tsakiyar birni amma wato fitaccen ɗan ƙauye ne. Saboda haka mu gane bambanci. Wato ƙauyenci sifa ce ta mutum, ya zo na a ƙauye ko ya zo na a birni. Wayewa sifa ce ta mutum, ya zo na a ƙauye ko ya zo na a birni, ba bambanci. Ruhin mutum da rayuwarsa su suke mai da shi ɗan ƙauye ko ɗan birni, ko da kuwa ina ya rayu, babu bai da alaka da zamani da waje. Na'am, waje yana taimakawa gaskiya. Idan wajen da yake waye ba yiwu ba ne, ba su da wayewa, to yawanci wannan yakan sa mutum ya taso da ƙauyanci da gidajenci. Sai dai da haka ne aka ambaci wuri da yake da mutane da ba su da ilimi sosai, kuma ɗan kaɗan ne, community ɗan kaɗan, al'umma ya kaɗan, misali a ƙauye, yawanci ya fi zama a ƙauye, aka kira shi ƙauyanci. Da wannan aka kira ƙauyanci saboda ƙauye yawanci adatan an fi samun rashin wayewa, sai aka kira shi ƙauyanci. Amma ba dan yana nufin dole mutumin da ya rayu a ƙauye shine waye ba ƙauye ba, ba haka ba ne. Saboda haka idan ka samu ba gidajen mutum, ba ƙauyen mutum, ka darjanta shi, sai ya takama, sai ya ringa wulaƙanta mutane, wai shi ya samu waje. Amma idan mutum mai daraja ka bashi daraja, sai ga yana girman mutane, sai ga yana rusuna mutane, sai ga yana kaskantar da kai ga mutane. Wannan shine. Sannan wannan ba shi da bambanci, malami ne ko ba malami ba, ya san addini ko bai san addini ba. A gane, zai yi wa malami ne ya san ilimi amma kun ba kawai ya ringa wulaƙanta mutane. Ba maki jahili ne bai san ilimi ba ma'ana na addini, amma ya zama, saboda ba dole ba ne dan yana malami kuma ya san Allah. Yauwa, sanin Allah a Kur'ani daban, ilimi daban. Idan ya zama malami bai san Ubangiji ba, ya zamanto yana wulaƙanta mutane, ya zamanto yana takabbaranci, ya zamanto yana abin nan munanan halaye, to a wajen Alkur'ani akwai Alkur'ani wannan ba sunan shi malami ba. Wannan shine wanda aka ba aya, aka ba ilimi, sai ya zare kansa daga cikin ilimi. Wannan bai san Ubangiji ba har yanzu, domin da ya san Ubangiji da bai kasance haka ba. Wannan ka'ida ce ta Kur'ani. Saboda haka yana da muhimmanci mu ringa girmama mutane, mu ringa kimanta mutane, mu ringa ba su daraja. Amma sunan Allah al-Muqsitu, wanda yake adalci, shine wanda yake adalci. Ubangiji subhanahu ta'ala shi yafi kowa adalci. Kuma duk wanda yake so ya samu rabauta daga wannan suna, sai ya kasance sai zama mai adalci. Adalci a nan na al-Muqsitu adalci ne na adalci kan haƙoƙin mutane ko adalci ga kawuka da kuma kan mutane. Wanda yake ya yi wa mutane adalci ga kansa, ya yi wa mutane adalci, to zai yi adalci ga kansa. Misali zan ba mu, akwai tsananin rashin adalci tsakanin mazhabobi. Dukkan abin nan, misali dukkan abin da ɗan shi aiki da shi, duk alherinsa, dukkan mazhabinsa, dukkan dalilinsa, duk iliminsa, za ka sami misali adatan sau tari za ga Wahabi baya masa adalci. Kamar yadda za mu ga duk abin da Wahabi na alheri, adatan za ka samu wannan ɓangaren ɗan shi'a ko ɗan ɗarika ba zai masa adalci ba. Haka ma shi ma ba zai wa ɗan ɗarika adalci ba. Wannan bai dace ba. Adalci shine idan yawanci za mu samu cewa ɗan ɓangaren Wahabiya sun fi ƙarancin adalci ga saura gaskiya. Wannan magana gaskiya ce. Idan saura suna da abin alheri, sai ku ce suna da abin alheri, a waje kaza sun yi abin alheri, a waje kaza kuskure ne. Haka ma ɗan ɗarika adatan a maganar gaskiya ba kaso yake wa Wahabi adalci ba shi ma.
Shi ma yana da kyau ya zamanto ya ce nan bawahabiyan nan ya yi daidai, nan bai daidai ba. Ba duka, hatta da shaidan, hatta da shaidan akwai ɓangaren da yake nasa na alheri. Da shaidan zai faɗi gaskiya, sunan gaskiyar da ya faɗa gaskiya, yawwa, sunansa gaskiya, amma ba ana nufin gaskiyarsa ma ƙarya ce. Wani mutum ya zo ya tambayi Imam Ali, ba ni labarin mutanen da suke maƙaryata ne amma suka faɗi gaskiya, su waye? Sai ya ce Yahuda da Kiristoci. Sai ya karanta masa aya, wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay. A nan Yahuda sun yi gaskiya ko ba su yi gaskiya ba? Sun yi gaskiya da suka ce laysat nasara ala shay, cewa Kiristoci sun kauce hanya. Kiristoci ma sun yi gaskiya da suka ce me laysat yahudu ala shay. Wannan shine adalci. Idan suka faɗi gaskiya, gaskiya suka faɗa. A nan gaskiya Yahuda suka faɗa, kuma Yahuda Kiristoci ma gaskiya suka faɗa, laysat yahudu ala shay, laysat nasara ala shay. Kasancewar suna kan addini da yake an harrafa shi, an jirkita shi, ba yana nufin suka faɗi gaskiya sai mu ce ƙarya ce, ba haka ba ne. Duk sanda mutum ya zama al-muqsid, mai iksati, mai qist, mai adalci, to shine wanda Allah yake so, ko da shi ɗan ne. Kai mafi munin mutum ma a gun mazhab al-bait, ɗaya daga cikin mafi munin mutane shine me? Shine Yazid. Da Yazid zai faɗi kalma ta gaskiya, gaskiya yi. Duk lalacewarsa kuwa, duk shan giyarsa, duk kashe bayan Allah da yi, duk kashe jikokin annabi da yi, amma a nan sai ka ce a nan yayi gaskiya. Idan ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sai ka ce a nan yayi gaskiya, ba sai ka ce ƙarya yake ba. Ko in kana da saɓani da wani, wayanda suka cutar da Sayyida Zahra alaihi salam daga cikin wayanda suke sahabbai, idan suka inda suka yi kuskure su kuskure, inda suka yi daidai sun yi daidai, sai ka yi ba musu a nan. Haka ma Bohabi ba zai yi bai rufe idansa ya zama baya adalci ga addini. Mutane sun zo sun yi kuskure, sai ce kuskuren su ma daidai ne. Akan haka aka nemi rusan manzon Allah, wal iyaz billah. Da yawa masu kiran kansu suna bin sunna annabi, da yawa suka rushe annabi saboda su kare kuskuren da wasu daga cikin mabiyansa suka yi. Ta yadda hatta da la'anar da manzon Allah ya wasu daga cikin munafukai wayanda suke mabiyansa, sai gashi ana cewa ya ce duk wanda na la'ana, wannan la'ana ta zama rahama gare shi, ta zama gafara, saboda tsananin rashin adalci. Amma na ce da wani shikenan, kai ma ka yadda kana cikin la'ana din, yake yadda. Yace in dai gaske ne kai ma ka yadda ka ce tsinuwar da annabi ya wane da wane, kai ma ka ɗauka tana kanka, ka yadda dan ta zama maka rahama da aminci. Wallahi sai ya kasa, saboda ya san cewa son rai ne. Saboda haka yana da hatsari ya zama mu ringa rusa kanmu, mu kiwa kanmu adalci. Kai mu yi adalci, Ubangiji ɗaya ne, ba shi da wa, ba shi da ƙani, ba shi da ɗan uwa. Ubangiji ba ruwansa, annabinsa ne kai ko Fir'auna ne kai, ba wani ɗan uwansa a ciki. Idan da annabi zai kauce masa, tuni zai zama da shi cikin darakil asfali minan nar, ba ruwansa, kowane mutum ne. Don haka wajen kare wani mutum wanda ya kuskure ko waye, kada ka rushe annabin Allah, ka rushe Allah gaba ɗaya ma, wal iyaz billah. Wannan san rai ne babba. Saboda haka mu kiyaye sosai, mu tabbata mun kiyaye wannan, mun zama masu adalci ga kawukanmu. Don nake cewa zan dakata a nan, sai wani lokaci za mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.